Wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu fahimta a wannan gagarumin taron da aka gudanar na wato masanya fasahohi tsakanin jami'an tsaron ƙasar, wato ƙasashen AES, da kuma ministan tsaro na ƙasar Rasha a birnin Moscow. A 'yan kwanakin da suka gabata ne ministocin tsaro na ƙasashen AES suka kai ziyara ta musamman ƙasar Rasha, inda aka shirya wani taro na musamman domin yin musanyar fasaha ta samar da tsaro ko kuma hanyoyin dabaru wanda ake tafiyar da su domin tabbatar da tsaro, musamman ma a wannan yunkuri da ƙasashen AES suke yi na daƙile ƙungiyoyin ta'addanci. To a ƙarƙashin jagoranci da kuma wato a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na ƙasar Rasha shine ya jagoranci taron, inda daga bisani kuma aka tattauna manya-manyan batutuwa akan abubuwan da suka shafi ɓangarorin guda biyu. Aka kuma yi masanyar fasahohi da dabaru wanda ƙasashen za su iya amfani da su duk lokacin da suka buƙaci, musamman ma a wannan yanayi da kowace daga cikin ƙasashen huɗu take fama da yaƙe-yaƙe da kuma neman kawar da 'yan adawa da abokan gaba daga fanninta. Bayan da aka gudanar da taron a wannan yanayi na musamman, akwai wasu abubuwa da suka sha hankalin mutane, ba wai shi kan shekaran taron ba. Domin akwai wasu ziyarce-ziyarce wanda shugabanni na wato ministocin tsaron na ƙasashen AES suka kai a wani muhimman wato a wasu muhimman wurare na ƙasar Rasha bayan da aka kammala taron, kamar yadda aka bayyana a faifan wannan bidiyon. Wato jim kaɗan bayan da suka kammala wannan taron, sun kai ziyara ta musamman a wasu wurare kamar yadda za ku gani a wato a cikin wannan bidiyon, inda jami'an wato inda ministocin na tsaro suka bayyana jin daɗin su da kuma farin cikin su bisa wannan tarbiyyar da suka samu da kuma wannan zantawa da aka yi. Kuma ba shakka sun karu da abubuwa da dama a wannan muhimmin taro wanda aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shugaba ko kuma ministan tsaro na ƙasar Nijar, Salifu Modi, yana daga cikin wanda suka yi da wannan muhimman abubuwa da aka samu ko kuma a wannan zaure na musamman na ƙasar Rasha wanda aka jagoranci wannan taron a wannan lokaci. To daga bisani kuma shugabannin na ƙasashen sun kai ziyara wurare inda ake killace da sababbin kayayyaki ko kuma makamai na ƙasar Rasha, inda ministan tsaro na ƙasar Nijar da ma saura suka diba wasu kayayyaki, inda har ma suka yi wato suka jarraba su ko kuma suka ɗana su suka ji yanda suke. Haka zalika sun kai ziyara wajen manya-manyan kayayyaki na sojoji, kama daga burin sarrafa bindigogi da wasu muhimman abubuwa. Haka zalika ministocin sun kai ziyara wani babbar cibiya inda ake ajiye hotunan manyan jami'ai na ƙasar Rasha wanda suka mutu a hilin daga tsawon shekarun da suka gabata, da kuma samar da samun bayanai akan abubuwan da suka wakana a wannan wuraren. To kamar da muka ce muku, akwai abubuwa masu ɗaukar hankali a cikin wannan bidiyon, shine yanzu za mu yi magana akai bayan gabatar muku da abin da ya faru a wannan. Abin da ya kamata mu fahimta a wannan abin, akwai abubuwa da dama masu muhimmanci sosai da sosai. Idan ba ku mance ba, a watannin da suka gabata ƙasar Rasha ta yi alƙawarin samar da manyan kayayyaki na zamani, imma jiragen yaƙi, imma bindigogi irin na zamani, imma wasu abubuwa wanda ƙasashen AES suke buƙata domin tabbatar da tsaro mai inganci a cikin ƙasashenmu. To sai kuma a wannan lokaci aka tsinci jami'an sun yada zango a cibiyar samar da makamai ta ƙasar Rasha, inda suka je suka yi diba har ma suka ɗana wasu kayayyakin. Wasu bayanai na musamman sun tabbatar da cewa akwai wasu wurare inda jami'an suka ziyarta, sai dai kuma saboda yanayi na tsaro da kuma tabbatar da ɓoye sirri wanda ya shafi ƙasashe ba a bayyana ba. Shin me sanya mu za mu bayyana? Muna daga cikin masu fallasa sirrin gwamnati ne? A'a, ita ce amsa. Kafofin yaɗa labarai mallaki na 'yan ƙasa, ko kuma in ce privé a Hausa, wato a Faransance. A hukumance ba a amfani da abin da suka bayyana a yanke hukunci ga gwamnati har sai lokacin da gwamnati ta yada abu karan kanta ko kuma wasu shafuffuka wanda suke ƙarƙashin kulawarta. Wannan shine dalilin da ya sanya lokaci bayan lokaci kuke ji muke gaya muku wasu abubuwa na sirri, domin ba za su taɓa yin tasiri a kunnen wasu makiya ba ko kuma wani abu wanda za a iya hukunta su, wato za a iya hukunta ƙasashenmu a abin da ya shafi doka ko kuma hukunci na ƙasa da ƙasa. Wannan ba wata matsala bace, ba illa bace ba, har sai idan ya fito daga bakin shafin da yake ƙarƙashin kulawar gwamnati. To baya da haka dai, kamar yadda kuka gani a cikin wannan hotunan, ministan tsaro ya wato ministocin na tsaro sun kai ziyara ta musamman inda har suka gwada wasu kayayyaki. A wasu guntattakin bidiyo da muka samu, wasu bidiyoyi wanda aka wallafa a shafuffuka na privé a ƙasar Rasha, sai dai kuma akwai copyright a sama su, ba za mu iya ɗora muku su a nan sama tashan ba. Sun bayyana inda shugabannin suka kai wato wata babbar ziyara a wasu wurare inda ake samar da motoci, wato vehicle blindé, da kuma wasu drone drone, inda duk kusan cibiya guda ce, wato tsakaninsu duk ba nisa. A cikin bidiyoyi da hotuna wanda aka bayyana, an tabbatar da cewa jami'ai ko kuma ministocin namu na tsaro sun kai ziyara wannan wurin. To abin diba a nan shine, shin ƙasashen AES a halin yanzu suna shirin sayo wasu kayayyaki ne da ƙasar Rasha, ko kuma dai wasu abubuwa ne kawai sun je sun gani ne, ko kuma sun je sun yi wato sun samu ƙarin basira da fasaha ne a wuraren?
Wannan shine babban abin da mutane suke tambaya. Idan har za a diba ko kuma a yanke hukunci da abubuwan da suka faru a kwanakin baya, to ba shakka wannan abu abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda muke sa rai ƙwarai da gaske akan cewa ƙasashen IAS suna shirye da su siyo wasu sababbin makamai wanda suka haɗa da jirage da kuma wasu manyan abubuwa wanda ba a iya samar da su a cikin ƙasashenmu. Wato sai motoci véhicule blindé, wato mota mai silke, a halin yanzu daga ƙasashen Turawa wajen kusan ma wani abu ne wanda ba shi da wani valeur sosai, wato abu ne ba wanda yake da muhimmanci ba kamar kwanakin baya. Domin yanzu ƙasashen mu suna daga cikin ƙasashen da suke iya samar da wannan kayayyakin, duk da cewa a halin yanzu ba mu kai matakin da za mu iya dogara da kanmu ba da abubuwan da muke samarwa ba. Wato da abu akan ba mu kai matakin da za mu dogara da kanmu ba akan abubuwan da ƙasashen mu suke samarwa. Amma lokaci ne wanda ya kamata a ringa encouraging su masu samar da wannan motoci, wato masu samar da wannan motoci na aikin sojoji da kuma wasu manya-manyan abubuwa. Sai a ɓangare na biyu kuma, kowa ya ga yadda zamani ya canza yanzu, yadda sojoji na kowace ƙasashe suke amfani da sababbin bindigogi, wato bindigu. Irin bindigun nan da kuke gani wanda muka sanya a wannan koren wanda ministan tsaro yake kallo. Wannan su ne bindigogin da ake kyautata zaton ƙasashen za su yi oda, musamman ma yadda aka ga Général d'Armée Salifou Mody ya gwada bindigogin, ya yi test ɗinsu kamar yadda kuka gani a cikin faifan bidiyon da ya gabata. To wannan shine babban dalilin da ya sanya ake tabbatar da cewa ƙasar Nijar tana gab da kawo wasu manya-manyan kayayyaki daga ƙasar Rasha, duk da cewa ba a bayyana a hukumance ba. Wato kuma za mu iya cewa ma bayyana a hukumance, a ce sai mun mu ce sai mun gani a hukumance, ba hujja ba ce ba. Domin kamar yadda kuka ji shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa a halin yanzu 'yan ƙasa sai dai su yi musu afuwa akan ba komai ba ne ba idan aka siyo ake bayyanawa, domin idanuwa na 'yan adawa ana iya samun matsantsalo daban-daban, kamar yadda kuka ji ya bayyana a wata hira da ya da 'yan jarida. Wannan ba matsala bace ba. Amma muna kyautata zaton kamar yadda aka yi bazata na siyo jiragen yaƙi, wato drone drone, daga ƙasar Turki har guda huɗu a watannin da suka gabata. To a wannan lokacin ma muna zira ido ko kuma muna kyautata zaton insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan sojojinmu za a canza musu bindigogi, wato za su shiga sahu ko kuma za su shiga fanni na zamani kamar yadda kowace ƙasashe, wato manya-manyan ƙasashe, suke amfani da bindigogi na zamani wanda suka sha bamban da wannan lokaci. Saɓanin yadda shugabannin siyasa suka bar sojojinmu da bindigu wanda sai a yi harbi ya yi abin da ya fi a ƙirga kafin daga bisani bindiga ta tashi, wanda yana daga cikin dalilan da ya sanya sojojinmu suka yi ta rasa rayukansu wato a shekarun baya. Wannan shine kaɗan, wato shine kaɗan daga cikin abin da muke so ku gane, duk da cewa ban bayyana muku komai da komai a hili ba, amma yana da kyau ya kasance wato kuna fahimtar wasu abubuwan ko da ban fayyace muku su ga baki ɗaya ba. Wani fata kuke yi a wannan ziyarar da ministocinmu suka kai ƙasashen IAS, kuma me kuke so ku ga an cimma?